Rahmatullahi barakatuh. Iyaye, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Wani bawan Allah cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kyautar gona wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Ya zo ya gaya wa matarsa cewa na ware ɗana wane, na ba shi kyautar gona. Matar da yake ta sha sunna, ta yi karatu, sahabiya ce, sai ta ce, "Ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama?" Ya ce, "Ban gaya masa ba." Sai ta ce, "To maza maza ka je gurin manzon Allah ka bashi labari cewa ka ware ɗanka daga cikin 'ya'yan ka bashi kyautar gona." Ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari. Annabi ya ce, "A kulla waladika nahaltahu? Kowane ɗanka guda ka bashi gona kamar yadda ka bashi gona, kowane ɗanka daga cikin 'ya'yanka kamar yadda ka ba wannan?" Sai ya ce, "A'a." Manzon Allah ya ce, "To fa ashhid ala hadha ghairi, ka je kai wani ya maka shaida ba ni ba." A wata riwayar manzon Allah yake cewa, "Fa inni la ashhadu ala jawr, ni bana shaida akan zalunci." Wannan jan hankali ne akan iyaye, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku, a daina fifita 'ya'yan amarya akan 'ya'yan uwar gida.